Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 25 da 22.
Azima Bashir Aminu.
Masu saurare, barkanmu da hantsi, ga kanan labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu a dokar zaɓe bayan kai ruwa rana tsakanin jama'a da majalisun ƙasar gabanin amincewa da dokar. Algeria da Faransa sun kama hanyar dawo da hulɗar da ke tsakaninsu bayan takun saƙar shekaru. Kowane lokaci daga yanzu ana iya kai wa juna hari tsakanin Amurka da Iran. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu a dokar zaɓen da aka yi wa kuskurima kwana guda baya da majalisar dokokin ƙasar suka amince da ita. Ga misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A jiya Laraba ne da ya shugaba Tinubu ya sanya hannu kan dokar a wani taro da ya gudana a fadarsa da ke Abuja, wanda ya samu halartar shugaban majalisar dattawar ƙasar Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas. An dai kwashe tsawon watanni ana tafka muhawara kan gyaran fuskar da aka yi wa dokar, lamarin da ya haifar da zazzafan muhawara a makon da ya gabata, bayan da wasu 'yan Najeriya da kuma 'yan majalisar 'yan jam'iyyar adawa suka nuna ƙin amincewa da ɓangaren dokar da ya bayani kan tura sakamakon zaɓe. A ranar Talatar da ta gabata ne dai Majalisar Dattawan Najeriya ta bi sahun Majalisar Wakilan ƙasar wajen amincewa da wannan doka da ta ba da damar yin amfani da na'ura ko kuma takardu idan aka samu tangarɗar intanet wajen tura sakamakon zaɓe. Masu ruwa da tsaki dai na ganin tura sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfunan zaɓe ta hanyar intanet zai taimaka a ƙoƙarin da ake na ganin an magance maguɗin zaɓe a ƙasar.
To akalla sojin Najeriya takwas suka mata yayin da wasu 23 suka jikkata a wani hari da mayaƙan ISWAP suka kai kan wani ƙaramin sansanin sojin Najeriya da ke ƙauyen Kauwa a jihar Borno ta Arewa maso gabashin ƙasar ranar Litinin ta farkon makon nan. Wasu majiyoyi sun ce mayaƙan na ISWAP su akalla 70 ne suka farwa sansanin sojin Najeriya, wanda bayanai ke cewa sun fito ne daga wata matattarar 'yan ta'adda da ke tafkin Chadi, inda kuma suka ƙwace tarin makaman sojojin tare da lalata wasu motocin yaƙi guda uku. A yayin da mabiya addinin Islama da kuma na Kirista suka faro gudanar da ibadar azumin bana a lokaci guda, shahararren malamin addinin Kirista Fasto Yohana Buru ya buƙaci mabiya addinin da su dage wajen yin addu'ar samun zaman lafiya a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Faston ya ce ta hanyar addu'o'in da al'umma za su dukufa a wannan lokaci ne za a samu nasarar shawo kan matsalolin da ake fuskanta na tsaro da kuma na tattalin arziki a Najeriya. Gade kaɗan daga kalamansa.
To gashi Allah cikin ikonsa ya haɗa musulmai da kristoci rana ɗaya na ibada, wata na ibada na musulmai, kwanaki 40 na ibada na kristoci na azumi, domin neman nufin Allah ko a samu falalan Allah. To ina roƙon Allah ya taya al'umma musulmai da kristoci a cikin wannan watan azumi albarka. Don Allah roki Allah, Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin kasanmu, bai cin kawo mana zaman lafiya cikin kasanmu. Allah shi sa mu fahimci juna, kyauta zamantakewar mu, a yi gudu tare kuma a tsira tare da juna. Ina taya sauran musulmai da kristoci murna. Allah ya sa a yi Ramadan lafiya da duka albarkun da ke ƙunshi a cikinta.
Kalaman Fasto Yohana Buru. Da duk da kasancewar yajin aiki haƙƙi da dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya suka tanadarwa dukkanin ma'aikata a sassan duniya. A baya-bayan nan ƙungiyoyin ƙwadago a jamhuriyar Nijar na nuna damuwa kan yadda suke fuskantar barazana a wuraren ayyukansu. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Farsante Magaji na ƙungiyar malaman makaranta 'yan kwantarage ta SYNACEB ya ce akwai babban ƙalubale yayin da magabatan ilimi ke barazanar ɗaukar sunayen waɗanda ke tafiya yajin aiki don hukunta su.
Lalle in har muna cikin irin hali kucin koke-koke da muke ciki, in gwamnati bibiya mana buƙata ba, muna da wannan dama Na mu hutu mu yi yajin aiki da mu kwatanta rashin jin daɗin mu. To wasu magabata da yawa bisa aiki da wannan. Za ka gani su yi ta kubce-kubce, ma'aikacin nan incin kanshi ne ya tambaya, ba wani abu ya tambaya ba.
Ƙungiyar alƙalan shari'a ta Saman, wacce gwamnati ta rusa a watannin baya, ta ce irin wannan matakin ne da ake ɗoka ya rufe bakin mambobinsu, kamar yadda Mutari Ibrahim ke faɗa.
Kun nan wato an saba doka, dokar da ƙasar ta sa hannu ta duniya, wannan aka shure ta, aka soke, aka rihe su, aka hana su bakin magana. Tunda rushe ƙungiya wato daɗe bakin magana ma'aikata ne na wannan yankin. Kenan ba su da wani wakili wanda zai yi magana da suka matsalolin su duka suka bukatun su. Kenan a lokacin ana da dama a yi musu duk abin da aka dama.
Sai dai masu goyon bayan gwamnatin irin su Muhammad Sani cewa suke ma'aikatan na wuce makaɗi da rawa.
Ba su tsaya su kare haƙƙin ma'aikata, ta kansu suke yi, don haka nan kawai roshe su da gwamnati ta yi ta mama daidai, ba wani zaka haƙƙin ɗan adam.
'Yancin yajin aiki na daga cikin ma'auni da ake auna kaifin demokuraɗiyya a kowace ƙasa. A Nijar dai muhawara ta ɓarke kan wannan batu na 'yancin shiga yajin aiki da ke cikin tsaka mai wuya. Umar Sani, Lagos, RFI.